Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau insha Allahu za mu gabatar da bidiyo ko tutorial kan yadda wato za ka yi chatting na sirri da budurwarka ba tare da wani ya ji ko ya gani ba. So kafin zuwa kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, muna ƙara sanar da wanda ba su subscribing na channel ɗin Arewa Teach ba da su taɓa alamar subscribing da kuma taɓa ƙararrawa, domin hakan shine zai ba mu damar ci gaba da kawo tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. A haka zalika, ga wanda ya kasance suna da sha'awar a tallata channel ɗinsu, ko a haɗa logo ko banner ko sticker ko invitation card na kati ko kuma na bidiyo, duk sukan iya tuntuɓar mu a shafinmu na Arewa Teach a Facebook kamar yadda muke gani. Wanda za su faɗa mana abubuwan da suke buƙata yayin da za mu faɗa musu dukkan wani abu da za mu buƙata daga gare su. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. So yau za mu nuna muku yadda za ku yi chatting. Na farko za ku ɓoye chatting ɗinku da kuka yi da budurwarku, ba wanda zai gani. Sannan baya ga haka, hatta shigowa message ɗin na WhatsApp babu wanda yake da ikon da zai gani. Matuƙar kun bi yadda muka koyar ko muka nuna. So da farko bari mu je ga kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. Misali ka shiga WhatsApp, misali wannan contact ɗin wanda kuke chatting da su ne kamar yadda muke gani haka. Idan mutum ya turo ma message, sau tari za ku ga message ɗin ya shigo a sama, wato a nan wajen kamar yadda muka ga wannan, haka za mu ga wato saƙon chatting. Bari in duba wani ko da group ne na yi chatting, ina so na su turo mun text ta WhatsApp ɗin inda abun zai zo a lokaci guda. So ban san wanne ne zan same su online ba. Amma dai akasari, misali ana turo ma text kamar yadda za mu gan shi a wato notification bar ɗinmu zai bayyana kamar wannan. So na farko za mu koyar da yadda za ka ɓoye wannan notification bar ɗin ta yadda in an turo chatting ɗin ma ba zai bayyana a nan ba. So baya ga wannan kuma za mu koyar da yadda ko da mutum ya samu dama ya shiga WhatsApp ɗinka, ya ga contact ɗinka, ba zai samu damar da zai ga chatting ɗin da kuka yi da budurwarka ba. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. Yayin ɓoye wannan notification bar na sama kamar wannan, dole sai mun yi amfani da wani application guda ɗaya, wanda shi wannan application ɗin shine Notisafe kamar yadda muke ganin shi a nan wajen. So idan muna da sha'awar mu ɗauko Notice Bay, sorry. Idan muna da sha'awar mu ɗauko shi wannan application ɗin, za mu je Play Store na wayan mu kamar yadda yake a nan wajen. So daga sama a wajen searching za mu yi searching na wato kamar haka. Za mu yi searching na Notisafe kamar yadda yake a nan wajen. So za ku yi installing ɗin shi a kan wayanku. Already na riga da na yi installing ɗin shi. Saboda haka zan buɗe shi. Wanda in na buɗe shi shine zai kawo fuskan waya kamar yadda muke gani a nan wajen. So daga ƙasan nan zan yi next. Wanda in na yi next zai ce a bashi ko yayi allow na notification, zan bashi dama. Wanda direct ina bashi dama zai kawo ni waje kamar yadda muke gani a nan. Daga nan zan taɓa next. So a nan wajen akwai wato application ko kuma abubuwa da suke display a notification ɗina. Akwai always on display, akwai wannan verify feed ɗin, sai kuma shi kanshi. So daga nan zan kunna shi haka, wanda zan taɓa allow domin in bashi dama yayi accessing akan wayana. So bayan na kammala zan yi back. In na yi back zai kawo ni waje kamar yadda muke gani a nan wajen. So zan taɓa allow. Daga nan zai fara reading na dukkan wasu abubuwa da wasu application wanda suke da accessing da notification a kan wayana. So bayan na gama zan taɓa next kamar yadda yake a nan wajen. So bari na yi back. So zai kawo ni waje kamar yadda muke gani a nan wajen. So abun da za mu yi, idan ina so misali na kulle wato wannan notification ɗin na WhatsApp ɗina. So daga nan akwai block notification, zan yi selecting ɗin shi. Zan yi selecting na WhatsApp ɗin. Ga WhatsApp a nan, zan yi selecting ɗin shi. Yana kunne, zan kulle shi. To idan na kulle shi, ko da misali mutum ya turo mun text a WhatsApp, kamar yadda za mu ga cewan idan an turo direct za ka ga abu Message yana zuwa ko wani abu makamancin wannan. So in dai na zo nan na yi wannan setting ɗin, ba zai samu WhatsApp ɗin ko da an turo chatting ba zai zo notification ba kamar yadda sauran suke yi ba. So wannan kenan. So sai wannan abu na gaba wanda zamuyi, wanda in mun kulle wannan, wato wannan yake ba mu dama da cewan ko da misali ta turo text muna tare da mutane, babu wanda zai gani ko kuma ya ji alama. Sai dai ni da wayan take hannuna, wannan zai bani dama ta yi vibrating ko wani abu makamancin wannan. So wannan kenan. So bayan mun gama saita wannan kuma za mu je mu ga WhatsApp ɗin namu. Misali daga nan akwai Ibrahim Zanza. Let's say wannan Ibrahim ɗin shine a mazaunin budurwa na wanda muka yi chatting da shi ko kuma muke chatting da shi wanda bana so mutane su gani. So bayan na zo kan shi kamar yadda na zo nan, zan yi selecting ko kuma zan danne shi haka. Wanda in na danne shi zai nuna min alamar marking. So daga saman nan wajen akwai wannan abun wanda in ka taɓa shi za ka ga an ce archive chat. To zan taɓa archive chat. Saboda in na taɓa archive chat zai ɗauke shi daga cikin ƙwaryar chatting ɗin da na yi da mutane gaba ɗaya. Ko da mutum zai zo yana dubawa ba zai samu damar da zai ga wannan Ibrahim ɗin ba a cikin list ɗin. So wannan zai bani dama na ɓoye chatting ɗin da muka yi da shi bayan na hana saƙo shigowa ko kuma na ko da ya turo mun text ba zai fito a notify a nan ba. So na zo nan kuma na yi archiving ɗin shi. So wannan shine hanyar da za ka bi ka kare ko kuma ka ɓoye chatting ɗin da kuka yi da budurwarka wanda mutum ba zai samu damar da zai gani ba. So yanzu idan ina so in dawo da wannan chatting ɗin ko kuma in dawo da wannan Ibrahim Zanza ɗin ko kuma in dawo da budurwar nawa kan dandamali idan ina so in chatting da ita. So daga nan zan zo ni zan duba ƙasa, ƙasa zan duba can ƙarshe ƙasan chatting ɗin da muka yi da mutane har zuwa can ƙasa. Bari ya ƙarasa zuwa can ƙasa da yake akwai contact da yawa da muka yi chatting. So zai kawo zan duba zuwa ƙasan nan wajen. So daga nan zan ga nan ƙasa akwai archive one. So zan yi selecting archive one wanda zan ga shi wannan Ibrahim Zanza ɗin, zan taɓa shi, sorry. Zan yi marking ɗin shi kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan zan taɓa wannan abun. Wanda ina taɓawa directly zai dawo mun da shi. Za mu ci gaba da chatting ɗinmu ni da shi. In na gama chatting still kamar yadda na yi wannan zan ƙara yin sa. So wannan kenan. Wannan shine hanyar da ake bi wajen wato ɓoye chatting da kuma hana shigowar chatting a WhatsApp. Ko da mutum ya ma magana ba notification ba zai bayyana ba. Balle har wani ya ankara cewan za ku yi chatting ko wani abu makamancin wannan. So a nan za mu dakata. Idan akwai abin da ba a fahimta ba za a iya tambayar mu a shafinmu na Arewa Teach ko kuma a wajen yin comment. Wanda in Allah ya ƙaddara muna da amsa za mu sanar da ku. So a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci, sai mu haɗu a wani tutorial in sha Allah.